Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Andriy Lunin, ya bayyana cewa yana farin ciki a ƙungiyar Real Madrid bayan ya taka rawar gani a gasar cin kofin zakarun Turai a bara, kuma har yanzu bai yanke hukuncin barin ƙungiyar ba. Mai tsaron ragar na tawagar ƙasar Ukraine, wanda ya buga wasanni biyu na gasar cin kofin zakarun Turai da ƙungiyar Bayern Munich, amma aka ajiye shi a benci a wasan ƙarshe saboda rashin lafiya, ya bayyana makomarsa bayan da ƙasarsa ta sha kashi a hannun tawagar ƙasar Romania a gasar Euro ta shekarar 2024 a wasan da suka yi nasara da ci 3-0. Ɗan wasan ya ce, "A yanzu ina mai da hankali na 100% akan gasar cin kofin Turai tare da tawagar ƙasata, kuma ba na tunanin komai sai wannan gasar ta Euro," in ji ɗan wasan kamar yadda ya bayyana a jaridar Football Espana. Ɗan wasan ya ci gaba da cewa, "Game da batutuwan sauya ƙungiya, akwai wakilina, amma a rayuwa komai na iya faruwa, amma a fili zan so in ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid." Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Chelsea kan ɗaukar ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher. Ƙungiyar ta La Liga ta yi bincike a hukumance don siyan ɗan wasan mai shekaru 24, inda ta bayyana shi a matsayin babban abin da zai ƙarfafa ƙungiyarta a wannan bazara. A baya dai an ruwaito cewa ƙungiyar Chelsea na neman fam miliyan 50 domin rabuwa da shi, duk da cewa da wuya a yanke shawarar makomarsa yanzu, domin za a jira har sai ya dawo daga gasar cin kofin nahiyar Turai da tawagar ƙasarsa Ingila. Ƙungiyar Paris Saint-Germain ta tuntuɓi ɗan wasan ƙungiyar Benfica João Neves. Paris Saint-Germain ta ce tana son siyan ɗan wasan mai shekaru 19 a kan kwantaragin shekaru 5 wanda zai ƙare zuwa shekarar 2029, duk da cewa yunƙurin ɗaukarsa na iya zama da wahala a yanzu, domin ƙungiyarsa za ta buƙaci Euro miliyan 120 domin rabuwa da shi. João Neves kuma ya kasance yana samun zawarci daga ƙungiyar Manchester United. Haka zalika, ɗan wasan baya na ƙungiyar Borussia Dortmund Mats Hummels yana jan hankalin ƙungiyar Real Mallorca, cewar jaridar Mundo Deportivo. Ɗan wasan mai shekaru 35 na shirin barin ƙungiyar Borussia Dortmund idan kwantaraginsa ya ƙare a ƙarshen wannan watan, kuma an bayyana cewa tuni aka fara tattaunawa kan yiwuwar komawarsa ƙungiyar ta La Liga, kuma har ila yau a kwanan nan an danganta ƙungiyar AS Roma da sha'awar ɗaukarsa. Haka zalika, ƙungiyoyi biyu daga ƙasar Italiya suna sa ido kan ɗan wasan baya na Real Madrid, Rafa Marin. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Napoli da ƙungiyar AC Milan dukkansu sun nuna sha'awarsu ta ɗaukar ɗan wasan, amma an ruwaito cewa Los Blancos na son sanya wata yarjejeniya da za ta ba su damar dawo da shi idan ya bar ƙungiyar ta Santiago, amma idan suna buƙatar dawowa da shi. Rafa Marin mai shekaru 22 ya buga wasanni 33 a gasar La Liga a lokacin da yake zaman aro a ƙungiyar ta Deportivo Alaves a bara. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Manchester City ta shirya tsab don shiga kakar wasa mai zuwa tare da 'yan wasanta da ta lashe gasar Premier League karo na huɗu a jere, kuma mai yiwuwa ba za ta sayi wani babban ɗan wasa a bazara ba, sai dai idan wasu daga cikin 'yan wasanta suka nemi barin ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa ana shakku game da makomar wasu manyan 'yan wasan Manchester City, ciki har da Kevin De Bruyne, Bernardo Silva da kuma Ederson. Haka zalika, shugaban ƙungiyar FC Porto Andre Villa ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan baya Pepe ba zai buga wa ƙungiyar wasa a kakar wasa mai zuwa ba. Ɗan wasan mai shekaru 41, wanda kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen wannan watan, yana taka leda da ƙasar Portugal a gasar Euro ta shekarar 2024, kuma tsohon ɗan wasan na Real Madrid ya koma ƙungiyar ta FC Porto a watan Janairun shekarar 2019. Ɗan wasan da ya lashe gasar Euro ta shekarar 2016 tare da tawagar ƙasarsa ta Portugal ɗin ya buga wasanni 34 a dukkanin gasa a ƙungiyar ta FC Porto a kakar wasannin da ta gabata. Yayin da shi kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Joselu ya kasance cikin baƙin ciki bayan da aka ajiye shi na tsawon minti 90 a wasan da Spain ta lallasa ƙasar Croatia da ci 3-0 a gasar Euro. Joselu ya ƙi yin magana da manema labarai.
Kuma ya yi watsi da magoya bayan da ke son ɗaukar hoto da shi. Haka zalika, gogaggen ɗan wasan ya tsallake atisaye da sauran 'yan wasan da ba su buga wasan na Croatia ba. Joselu yana fatan samun nasara a gasar Euro domin hakan zai iya yin tasiri ga makomarsa. Har yanzu Real Madrid ba ta yanke shawarar aiwatar da cinikin Euro miliyan 1.5 domin ɗaukarsa ba. Zuwan sabon ɗan wasa Endrick da Kylian Mbappe na nufin ɗan wasan mai shekaru 34 ba zai buga wasa akai-akai a kakar wasa mai zuwa ba. Rahotanni sun ce kuma wasu ƙungiyoyi a gasar Saudiyya sun nuna sha'awar ɗaukarsa. Manchester United kuma na sha'awar zawarcin ɗan wasan ƙungiyar RB Salzburg Omar Sulaiti don maye gurbin Raphael Varane wanda zai bar ƙungiyar. Ɗan wasan na ƙasar Austrian za a biya kusan Euro miliyan 15 domin ɗaukarsa. Haka zalika, an yi watsi da tayin Manchester United na siyan Fermin Lopez na Barcelona, inda ƙungiyar ta Catalonia ta bayyana shi a matsayin ɗan wasan da ba za ta siyar ba. Arsenal kuma ta fara tattaunawa don siyan ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen, kuma za su iya samun ɗan wasan na Najeriya akan farashi mai rahusa. Gunners ɗin kuma za su biya kusan fam miliyan 51 idan har suna son siyan ɗan wasa Ousmane Diomande daga ƙungiyar Sporting Lisbon. Haka zalika, ƙungiyar Fenerbahce na neman ɗan wasan bayan Manchester United Victor Lindelof, kuma zai iya haɗuwa da tsohon kocin Manchester United Jose Mourinho. Yayin da ƙungiyar Real Madrid ta yanke shawarar za ta siyi Alphonso Davies na ƙungiyar Bayern Munich akan Euro miliyan 30 ne kacal, yayin da ita kuma ƙungiyar Bayern Munich ɗin ke ci gaba da tattaunawa domin shawo kan Alphonso Davies ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bundesliga, cewar Fabrizio Romano. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Barcelona kuma na shirin ganawa da ɗan wasan RB Leipzig Dani Olmo a yunƙurinta na kawo ɗan wasan tsakiyar ƙasar Sifaniyar ƙungiyar, amma za ta fuskanci hamayya daga ƙungiyar Liverpool da Bayern Munich domin su ma suna son ɗaukar ɗan wasan, cewar jaridar Sport. Haka zalika, an yi watsi da tayin Tottenham na siyan ɗan wasan ƙungiyar Brentford Ivan Toney, kuma an yi imanin cewa ɗan wasan mai shekaru 28 ya riga ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar. Ita ma ƙungiyar Tottenham ɗin dai tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Vanderson na ƙungiyar Monaco. Yayin da ƙungiyar Crystal Palace ta ƙudiri aniyar ci gaba da riƙe ɗan wasan ta na ƙasar Ingila Maguire a bazara, kuma za ta buƙaci fam miliyan 65 idan yana son barin ƙungiyar. Ita kuma ƙungiyar Liverpool, Manchester United da Tottenham duk suna nuna sha'awar su ta siyan ɗan wasan Guehi daga ƙungiyar ta Crystal Palace. Kocin ƙungiyar Manchester City na son hana ɗan wasan Sergio Gomez komawa ƙungiyar Real Sociedad, yayin da aka yi watsi da tayin ƙungiyar Liverpool na neman ɗan wasan da Real Madrid ke so Leny Yoro, inda ƙungiyar ta Lille ta buƙaci fam miliyan 59 kan matashin. Hansi Flick zai fi son ya ci gaba da riƙe Joao Felix a Barcelona akan Ferran Torres, kuma yana iya neman siyar da Ferran Torres don kawo kuɗi a wannan bazara. Haka zalika, ɗan wasan gaba na Brazil Neymar ya ba da alamar cewa zai tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar Al Hilal. Kwantaragin Neymar a halin yanzu da zakaran na Saudi Pro League zai ƙare a watan Yunin shekarar 2025, kuma akwai zaɓin tsawaita yarjejeniyar na tsawon shekara guda. Da aka tambaye shi game da buga gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi na shekarar 2025 wanda zai gudana daga ranar 15 ga watan Yuni zuwa ranar 13 ga watan Yuli na shekarar 2025 a ƙasar Amurka, Neymar ya shaida cewa abin alfahari ne a gare ni in buga gasar cin kofin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta FIFA ta shekarar 2025 tare da ƙungiya ta Al Hilal. Ƙungiyoyi da suka fi fice a duniya da 'yan wasa mafi kyau a duniya za su kasance a gasar, kuma a fili wannan ne wurin da ƙungiyar ta Al Hilal da abokan wasana ya kamata su kasance. Abin da ake sa rai a gasar yana da yawa, kuma na tabbatar da cewa za mu kasance a shirye don wakiltar magoya bayanmu. Tun a watan Oktoba ne Neymar yake jinyar rauni a gwiwarsa, kuma ba a sa ran zai dawo taka leda har sai farkon kakar wasa mai zuwa. Majiyoyi sun shaida wa jaridar ESPN ta Brazil cewa ana sa ran tsohon ɗan wasan Barcelona da Paris Saint-Germain zai halarci buɗe wasannin Copa America na Brazil guda biyu da Los Angeles da Las Vegas. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, mahaifin ɗan wasa Florian Wirtz ya yi watsi da maganar ficewar ɗan wasan daga ƙungiyar Bayer Leverkusen bayan da ake alakanta shi da sauya sheƙa zuwa Gasar Premier League ko kuma gasar La Liga. Liverpool na daga cikin ƙungiyoyin da ake alakanta da ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Jamus, da kuma ita ma ƙungiyar Real Madrid ana alakanta ta da ɗaukar ɗan wasan. Florian Wirtz yana da kwangila da ƙungiyar ta Bayern, cewar mahaifin ɗan wasan mai shekaru 21. Mahaifin ɗan wasan ya ci gaba da cewa yana fatan shekara mai zuwa ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayer Leverkusen kuma ya buga gasar zakarun Turai tare da ƙungiyar a karon farko. Wannan shine gaskiyar magana da zan iya faɗa, domin yanzu an fi mayar da hankali akan gasar Euro. Bayan haka akwai abubuwa da yawa da za su faru a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, don haka babu buƙatar hasashe akan abin da zai faru. A gaskiya babu wani abu da zan iya cewa fiye da wannan wanda na bayyana, cewar mahaifin ɗan wasa Florian Wirtz. Haka zalika, yunkurin da Douglas Luiz yake yi daga Aston Villa zuwa ƙungiyar Juventus ya ci tura, cewar jaridar Sky Sports. Ana sa ran ɗan wasan na Brazil ɗin zai koma Juve idan har za su iya ba da kuɗaɗe don ƙulla yarjejeniyar tare da musayar ɗan wasa Weston McKennie ko Samuel Iling Jr. Sai dai rahotanni na baya-bayan nan sun bayyana cewa McKennie, wanda a baya ya buga wasa a Premier League tare da ƙungiyar Leeds United, har yanzu bai cimma yarjejeniya da ƙungiyar Aston Villa ba kan komawa gasar Ingila. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma kada ku manta ku yi comment, ku yi like, sannan ku yi share domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Fall for Nasri.